Ɗan Abu direba. Bismillah, bismillah. Ma makaho kuma ina sandar?
Ya ba tsotsai ta kaba ba wai auren shi ɗaɗɗe. A'a, ya ai daga cewa ka ce mu taho. A shi kenan kuma sai da muka zo nan sai na tuna ashe na manto ta a can.
Yau na ga ɗan Abu ne ya zama sandar taka.
Wayo Allah. Waina Alhaji, waina.
Ka bar taɓa ni mana bana baka.
Kai. Alhaji, mun same ka lafiya?
Lafiya kalau.
To madalla.
Alhamdulillah.
Ya iyali?
Alhamdulillah.
Ya jama'a?
Lafiya.
Kai Alhaji, sannu da ya jama'a.
Madalla, sannu sannu.
Oh, kai mun sha hanya.
Sannu. Sannun ku da zuwa. Ina gajiya? Lafiya kalau. Ɗan Abu. Ya hanya?
Lafiya lau.
To masha Allah.
Lafiya lau.
Sannu fa.
Yawwa.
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 Ina carki makaho?
Ranka ya daɗe, alhajin Allah. Gani nan.
Abin da nake so da ku.
Ta.
Ina ga daga wannan shekarar.
To.
Ba sai kun sake kamo hanya mai wannan mugun nisan kun taho Kurmin Giwa ba.
Amma dai ba zakka ce ka tuba da bayarwa ba Alhaji ko? Eh?
Duk ba ɗaya.
To alhamdulillah.
Kowa ya zauna a garinsa. Ba sai kun zo garin nan.
To Alhaji, in muka zauna wa zai kawo mana?
Ni da kaina zan taso in zo har inda kuke.
Allahu akbar.
Kowa in bashi zakkarsa.
Wane mutum karan kaca kabba. Wai.
Yadda kuke tasowa kuke tahowa gari ya gari ku zo har Kurmin Giwa guri na dan karɓar zakka.
Eh.
To na san ku, na san kowa. Kuma ƙauna ce take kawo haka. To har garin ku zan dinga zuwa.
Allah ya biya.
Har kai mai dawa.
Godiya.
Duk ku zauna a gida.
Alhajin Allah.
Yawwa, zan zo har gida in kawo muku zakka. Kai.
Alhaji.
Ka ji abin da na faɗa?
Ba na ji, ina ta magana kuna ta dariya ba na ji.
Eh.
Kuti.
Daga yanzu. Yanzu daga yanzu. Yawwa. Kowa kar ya ƙara zuwa nan.
Tabarma ka ba.
No, kowa.
Na da tabarma.
A'a, kowa kar ya ƙara zuwa nan.
Kowa.
Kar ya zo nan.
Kar ya zo nan.
Kar ku zo nan.
Alhaji.
Ku zauna a gida.
Alhaji.
Kuda.
Eh?
Da Allah wannan dunkun durin ɗin ka dai biye mashi.
A'a, to ai haƙƙinsa ne a sanar da shi, tunda shi ma ya zo ne kamar yadda ka zo.
Alhaji, ai kaga wannan shekarar mun zo a makare ko?
Haka ne.
Alƙur'an kaga motar nan, motar ɗan Abu. Wallahi shi ya azabtar da mu in ga maka. Allah na ɗauka 'yan haji zazzagowa
Malam makaho me haka? Ai yana ƙoƙari ɗan Abu.
Wa ke magana can? Baushe ne?
Ni ne.
Baushe.
Me?
Wallahi kulelan kulelan. Alƙur'an kulelan kulelan ka.
Ya isa. Ya isa na ce.
Nan da ka tashi ka darka ka mana bindiga, ba ne ma kai ka zare mana, Allah je ni, Allah, har a matsar ma mata sai da dole tashi bindiga.
Ya isa, ya isa, ya isa kai. Ni fa nace ya isa.
Ya isa, ayi haƙuri haka,
Ayi haƙuri mana. Ba sai kowa ya sake zuwa ba don Allah. Kai kuma ɗan Abu.
Allah ya taimake.
Abin da na ga ya kamata a yi maka, ya kamata in canja ma mota.
Ta godiya.
Alhaji.
Abun godiya.
Alhaji.
Godiya nake Alhaji.
To ni kuma fa me za a sai mun? Haba Alhaji, ya za ka ce kullum kai mai ƙarfi za ka ƙara wa mai ƙarfi? Ya za ƙara wa ƙarfi. Shi ba yana da motar Alƙur'an ko jaki mai kafa uku ban da shi.
Kai mai isa malam makaho ka fiye abin nan. Wannan ai hasada ce.
To hasidin idza hasada. Wace ka sa baki? Baushe. Baushe, Alƙur'an, Alƙur'an, Alƙur'an ka kiyaye ni. Allah Baushe.
Alhaji.
Allah Baushe.
Godiya nake.
Ba damuwa ɗan Ina malam makaho?
Allah ya biya.
Alhaji.
Wannan bawan Allah direba ne.
Eh.
Kuma na san shi da wannan motar shekara da shekaru.
Gaskiya.
Saboda haka in na canja mara mota, na taimake shi ya je ya ci gaba da neman abinci sai ya
Alhaji, ni ma fa in ka sai man motar nan ka taimake ni wallahi.
Babu damuwa, za a san yadda za a yi maka.
To shi.
Kai da kake baka gano ina kai ina.
Makaho da mota?
Wa ke magana? Wa ke magana can?
Ni ne.
Waye can?
Ni ne. Baushe ne.
Ya isa. Ya isa.
Kamun wata Godiya nake.
Ya isa Baushe. Ya isa. Saboda haka za ku iya tafiya.
Godiya nake.
In Allah ya yarda ku je, akwai sako da zan bayar. Kowa a kawo masa.
Allah ya saka da
Kai.
Kai kuma ka ji alƙawarin da na yi maka.
Alhaji.
Yawwa.
Alhaji, ya haƙuri.
A ba damuwa. Ba damuwa. Kurma.
Alhaji.
Daga yanzu ba sai kun ƙara zuwa. A'a, daga can garinku ba sai kun ƙara zuwa nan ba. Eh, ka ku zo. Zan zo har gida, gida, gida. Har gida ni. Ni, a'a, ni gida.
Kuda, oh, gida.
Eh, can garinku ba garinku, eh. Ni da kaina zan kawo kowa zakarsa.
To.
Godiya muke.
Yawwa.
Mun gode.
To masha Allah.
Gode ma da.
Amma Alhaji, magana da kace za ka yi aiki ɗin nan, da za ka daure ka zo da kanka ne.
Masha Allah. Eh? Da kaina, da Da kaina zan dinga tasowa in ba
Ladar ta fi yawa.
Kaga wannan makahon fitinan ne.
Alhaji, ai hankali da munafukai. Ɗan bakin ciki.
A ba damuwa.
Kun tafi sai ga wanda zai kai shi ma gidan.
Ya
Ya haƙuri. Ya haƙuri dan abu.
Idan kana gaba ne ba na ba na da kai.
Ale shi da fa kan garin nan na bayan.
Ta ji ka dubu ka da ba ka fita. Kai ni ka baka da.
Haƙuri kai. Haƙuri.
Zo mu je riƙe ka. Zo mu je
Ya kai mutu magana yana ta kula.
A ba damuwa.
Ga ni mota ma na ta.
Ma can.
Zo mu je.
Kana ina?
Ai kai fitinanne ne da kai.
Na Baushe ne?
Kamar jakin Eh.
Kai.
Fitina kamar jakin
Ya da kai mutu magana da wannan ji ina ta kula ma.
Gaskiya fi sabilillahi ban ji daɗin zuwan Da'ila gidan Alhaji ba. Ban ji daɗi ba.
Kai dai bari, bara da ya zo Alhaji bai huta ba. ‘Ya'yan Alhaji ba su ya sake ba, ballantana dabbobin gidan su ma duk bai ba su ya sake ba.
To wannan wani irin mutum ne?
Kai dai bari.
To amma ka san menene? A gaskiya fi sabilillahi in dai har ya ce irin zuwan da ya waccan shekarar, wannan shekarar ma irin zuwan yayi, to gaskiya akwai badakala. Domin ni zan canza man zama. Zan ɗau mataki a kansa ba na wasa ba.
Yayi daidai.
Magana ta gaskiya.
Da yana takurawa mutanen gidan nan.
Wallahi takura ce.
Wallahi takura babba ma kuwa.
Haba da Allah. Haba. Kowa ba zai sake ba a cikin gida. Ka bi ka addaba mutane.
Wallahi haka yake.
Ya to mai gidan ya takura masa, ballantana kuma mu ga yaya.
Ballantana mu yaran Alhaji.
Haba da Allah.
Ina nan za mu gauraya da shi. Za mu gauraya.
Yaya?
Ka fito?
Kana nan gurin a zaune sun kawo maka karin kumallo?
Ina ruwanka? Ina ruwanka da abun karin kumallon da za a kawo mu? Wata kan waɗancan sun fi ni muhimmanci. Sun zo ka tattara su ka je kun yi kus da su, ni ina nan. Ba za ma ka shawarce ni ba. Ai duk abin da za ka ya kamata tun da na zo ka shawarce ni. Ai gaba naka da kai. Ko? A'a, ba za ka yi ka tattara hannun da wannan abun nan ɗin a gadon baya.
Allah huci zuciyarka yaya. Ka yi haƙuri.
Amin, amin. A sun fi kai kuma ina ruwanka? Ina ruwanka kai kuma? Kunnuwa kamar an baɗa bera a gari. Ba ruwana da kai, kan ka ƙara yi min magana. Ba wajen ka na zo ba.
Yaya? Yaya, yanzu abin da za a yi.
Ba wajen ka na zo ba.
Zan baka wasu 'yan kuɗi. Ka kama hanya ka tafi gida. Idan Allah ya kai mu gobe, zan zo in same ka.
Kuma ina za ni? Je ina? Ai ba ina nan, ina nan. Ba inda za ni, ina nan.
Yaya, to ta kuɗin da zan maka. Ka tafi gida, in Allah ya kai mu gobe zan zo gida.
Ai ina nan. Bari in shiga daga ciki. Ku bani ruwa.
Wannan masifa, wannan masifa, wannan masifa, Allah ya kare. Wannan ai ciwon kai ne. Cikakken bacci dan samu wurin tsaba na yi.
Alhaji, kana so ya tafi gobe?
Ina so mana.
Da kyau.
Kana da wata dabara ne?
Sosai kuwa, ka bar komai a hannuna. In Allah ya kai mu gobe lafiya kamar ya tafi.
Na bari a hannunka.
Insha Allah.
In har kana da yadda zaka wannan mutumin, wannan ai annoba ne.
In Allah ya yarda gobe yanzu yana kan hanya ko kuma ya karasa gida ma.
Ni ba zan shiga gidan ba ma, gona zan tafi wallahi. Yaya?
Yaya?
Ka haɗa kayan naka, mota tana jiran ka fa.
In je ina?
Yaya, ka kama hanya ka tafi gida mana, iyalinka.
Ni nan kwana, ai ni na ga guri na zo kenan zuwa sojan bazar.
Yanzu yaya kana ga kayan min adalci kenan?
Ya rage ruwanka. Duk abin da ka ci son sai na ci shi. Yanzu ɗan kwana biyu ana yi haske. Kurmin giwa haka take dama ya za ka zo kai lau. Sai ka je kwana ɗaya ka yi kwana.
Amma yaya gaskiya bana jin daɗin wannan ja'in da muke da kai. Ka kama hanya, mutanen nan sun zo har gida sun bugo min waya yanzu sun ce mota ta cika kai ake jira.
To su tafi. Su tafi. Allah kiyaye musu hanya. Ba da ni ba.
Wa alaikum salam.
Allah ta mutum mai gida.
Allah bakin ciki zan ci. Ina Allah san mu canja.
Allah ta mutum mai gida.
Yaya?
Daga gidan sarki ne.
To.
Kuma sarki ya bani sako ya ce na zo na faɗa maka. Ya tambaye ni cewar ya samu labarin akwai kuturu a gidan nan. Sai na ce masa eh haka ne. Yace to kai kuma ka san da cewar yana buƙatar kunnuwan kuturu guda biyu. Shi saboda haka shine ya haɗo ni da wakilinsa yace mu zo a ciri kunnuwan nan a kai masa.
Inna lillahi wa
Kunnuwan kuturu.
Alhaji, ka yi wa Allah, ka yi wa ma'aiki, dan Allah, dan Allah ka. Alhaji ka taimaka mun, ka yi iya bakin ƙoƙarinka Alhaji. Kada ka ga an raba ni da kunnuwan nan Alhaji. Ni da ba yatsu kuma a ce an waye gari babu kunnuwa yanzu ai ba za ka gane ni ba Alhaji.
Kaga yaya. Ni Alhaji.
Wai na yake ne?
Bari mana a gaban alhajin za a cire?
Ina zuwa.
Ai sai ya koma cikin gida sai a cira a kai masa ko?
Ni kaina Alhaji Giji.
Dan za a cire kunnuwan nan.
Kai dakatar Allah. Ni kaina Alhaji Giji a ƙarƙashin sarki nake.
Ka taimaka mun.
Ina zuwa ba yadda zan yi da maganar sarki ga.
Dole ka yi iyayenka. Dole ka yi iyayenka. Dole ka yi iyayenka.
Ka saurara ka ji to. Idan sarki ya faɗi magana ni ba yadda zan yi da ita. Saboda haka ka ji abin da sarki yake ce ya. To mana.
Bukatar sa ma yake yanzu yanzu. Shiga ka tau da
Ni na
yana
Yau kai.
Wallahi to ya za a yi?
Daga yanzu wannan mutumin ya daina zuwa gidana.
Ai
Har ƙauyen zan taka na je na gaya wa su goggo kan na sake ganin
Ai ba ma sai ka gaya mata ba. Ai wannan abin da aka yi masa yanzu kafin ya zo gidan nan akalla shekara 2.
Wannan da Allah ya mara yatsu Allah ne san abin da zai yi. Sai ci min mutunci yake ya hana ni zaman lafiya daga ya zo cikakken bacci bana ni da gidana. Wannan wani masifa ne.
Sha'anin dan uwa Sha'anin dan uwa
Kai amma fa ka burge ni.
Ya hat.
Wai a ina kake samun irin wa'annan dabaru ne?
Ai zama da tsofaffi. Ai saboda haka nake samun wannan ideas.
Amma na ji daɗin wannan abu naka.
Allah ya taimaki mai gida.
A'a, ka raba ni da masifa. Kai zo mu shiga cikin gida mu ci abinci.
Wallahi to ya za a yi? Da.
Dan Abu, a tafiyan nan kafi kowa gwangwajewa.
Gaskiya dai.
Dan kai kaɗai Alhaji ce zai saya wa mota sabuwa fil.
Wallahi abin ka da na'am.
Dan Allah dan Annabi ka gaggauta ka kai mu garinmu, ka gane ko? Kar ka ja mana irin wancan jogoguwar kafin mu zo nan. Yawwa, haba da Allah.
Malam Makaho, ka rabu da shi sai na fita kan karofin nan da yake bayan.
Bahaushe ƙyale da Allah, ka ga dai kowa da ya samu abin da ya kamata ya samu. Kowa ya shiga. Oh, kai kowa ya hau.
Yalla bai ka san abin ka da rabo. Abin ka da rabo.
Haka yi.
Kowa dai ya hau ko? Kowa ya hau.
Dai ke sabo zuwa ce ba? Sabo zuwa ce an kawo ke wannan garin? To ina mai tabbatar miki da ke da yan gidan ma gabaki ɗaya sai na sa an tattara ku gaba ɗaya kuma garin nan.
To ba saka sa a kore mun ba?
Ba wai ƙananan ƙananan aiki ba.
Da ya ku rantse da Alƙur'ani.
Wallahi mun amince ranka ne.
A gidan uwarwa, a yi duniya da lahira domin sa.
Ku ce wai salati 10 ga annabi domin sa aka yi duniya da lahira. Ku ce masu kuma salati 10 10 10, dubu dubu za ku yi.
Duk yanda zan yi sai na san yanda zan yi na aika da shi lahira. So fa nake in samu in yi warkajani da ni da Abida da Sadiq a cikin gidan nan.
Kuwa zubul sai na ga ɗan kwikwiyo ya fito.
Ta yaya za a yi a ce tinkiya ta haifi ɗan kwikwiyo ko akuya ta haifi ɗan kwikwiyo? Wannan ma ai wasa da hankali ne.
Ina so a sake rabon gadon sadaka.
Kamar yadda uwarsa da ubansa suka tafi lahira, haka shi ma za a san yadda za a yi a tura shi shi ma ya tafi can.
Ku riƙa fitsari a tsaye a tarbiyyance, ba za ku tsuguna ku yi fitsari ba, sai da ku tashi ku fito da tsareci waje kuna fitsari.
Ina Bala, ya aka yi akuyarka ta haifi ɗan kwikwiyo?
Al'ajabi ne daga Allah.
Sai ya zuba mata abinci ta ci ta mutu, kuma ya zuba a ruwa, ya kuma zuba abinci suka ci suka mutu.
Wannan rainin hankali da yawa yake ni kayo kanka haka, to kayo kanka, na tabbatar da kayo kanka, ni ma zan yi maka, za kuma ka gane kuranka.
Ko ka san al'ada nake yau?
Al'ada kuma na gaba.
Menene? Wayyo Allah na, babana ya cuce ni, wayyo Allah na, menene? Me ke faruwa? Wayyo Allah.
Idan ubanki idan ke ban baki ba, ai na ba uwarki tina ba ta sha ko.
Dakata, ya kake daka min tsawa ne? Baka bani cin safe, baka bani na rana, baka bani na yamma, ƙasa ƙasa da muryar ka baba, haba.
Ke ɗin banza, har karuwa tana da bakin zagin wani.
Daga rumfarka da ke Malam Dauda.
Na fi ka rashin mutunci dan in gaya maka, ni fa na yi soja, na yi ɗan sanda, na yi constable, na yi kurfau dan in gaya maka.
Kar ka gaya min abin da raina zai ɓaci yanzu nan karya ma wuya.
Tsinannen yaro ba a san da ya ɓata ɗan wani saboda bayan ka, amma wannan yaron akwai mutsiyaci.
Yaron nan. Barne ka kai ya ka kai ya ka kai ya ka kai ya ka kai ya. Wato rashin tarbiyyar taka ta kai har ka zo nan ƙofar gida kana busa man sigari, kana sha man tunkura a ƙofar gida.
Rashin bin shawara irin ta taka, da duk haka ba zai faru.
Dama kai nake nema. Wato ne wato kai nufin ka zo ka taka man ƙwaƙwalwa ka wuce ko? Wato kai yanzu ne baka jin kunyar uban kowa a garin nan? Allahu akbar qurbin sa'ati.
Sai dai akwai yaron banza, sakare sha sha sha. Ni fa abokin mahaifinka ne.
Ai me nake ji?
Dakata, dakata Abba. Ke mahaifin namu kike zagi? An zaga.
Ba za ku bari ba. Na inna lillahi.
Inna da shi bakin naka me daga yau sai yau ba kai ba yata.
Ka tabbatar da cewa abin da kake gaya mahaifina yana da abokina.
Ƙara so. A ya isa.
Ka ce in ƙara
A ɗakin ce ki ƙara ai ƙauna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alquran.
Yau wannan zan gaya ma, ka gane yar hayaniyan nan da kake mana a ƙasar gari ba ma so fa. Ba ma so, ba na son mu samu saɓani da kai, zan ɗau mummunan mataki a kanka.
Su kwalawa ne za su raina mun wayo.
Kai matsalar kan makakke ne kai, ya aka yi?
Wai sun zo za su kama mu. Ka san me na musu? A ƙarƙashin motar su. Na shiga.
Yadda ya jikin taya, don girman Allah kira ta kawai.
Kaga wallahi da kai sai yau in na sa ganin ka a ƙofar gidan nan sai kaga inda zan zage in tumurmasa ka nuna ma tsohon kashi.
‘Ya'yanku suna yin abu ku ce man zarafi, su su ce man zarafi. Wanda aka ba lasisin iskanci sun tafi sun bata, balantana kai banzan bazara. Allah.
Bashi Allah ya raya ne sai ka mutu.
Wato ka zo karɓar hakkinka ko? Idan ban baka ba za a iya samun duka kenan ko?